To amma kasancewar na a tangarɗa da muka samu ta na'ura yanzu ya sa sai yanzu ƙarfe 4 za mu fara. Wannan sai an yi mana haƙuri, masu sauraro su yi haƙuri, su ma masu jawabai su yi haƙuri. An rage rabin lokaci. Idan an ba mutum rabin awa da, to yanzu ba sai na faɗa ba, domin mun rage awa 2, mun rage a muna fara tun ƙarfe 2 zuwa 6, to yanzu kuma mun fara ƙarfe 4 zuwa 6, kaga ba mu da awa 2. Da haka kowa wato a udkhila fihi dararun kenan, kowa ai shigar da shi ma ɗan wata matsala cikin nasa lokaci. Don haka idan mutum da ya ga an ce an ba shi minti 5, to yanzu minti 2 da rabi. Idan rabin awa ne, to yanzu mun kwata, wato minti 15. Idan minti 10 ne, minti 5. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu nemi wato Alhaji Umaru na Maulan Mujo Mai Hula zai buɗe mana nan taro mai albarka da addu'a.
Salati 10 ga Annabi. Qul huwallahu uku da salatul fatihi da shehu, Allah ya kai masa. Qul huwallahu uku, magabatan mu Allah ya ji kansu da rahama. Alam nashrah da salatul fatihi ga Halifa, Allah ya ƙara masa lafiya. Salatul fatihi ga shehi, Allah ya taimaka masa. Wannan taro Allah ya sa a yi shi lafiya, a gama lafiya. Duk wanda ya zo nan na nesa da na kusa, Allah ya mai da shi gida lafiya. Don albarka Annabi da Alƙur'ani. Fatiha da ayatul kursi. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Wato buɗe wannan taron da albarka da karatun Qur'ani da gwani Malam Mansur, wato Malam Ashak Malam Ahmad Kofar Mata zai mana. Ibn Kullu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتبيكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سميكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
Masha Allah, gwani kenan, wato ko kuma in ce gangaren gangaren kafu gwani. Gangaren yake cewa wane gwani ciki ba shakku, shi gwani yana ɗan shakku, amma gangaren ba shakku. To wannan gangaren ne. Allah saka musu alkhairi. To yanzu sai kuma wato jawabin maraba daga maulanmu Ashek Malam Ibrahim Shehu Mai Hula, radiyallahu ta'ala anhu. Kuma Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال خليفة sauran manyan baki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar da muka sani, yadda aka gabatar, wannan gida yana marhabin lale da duk baƙin da suka zo da waɗanda suke ma 'yan gida ne a wannan taro namu mai albarka, taron maulanmu sahibul wakati, wanda muke masa take da cewa duk wanda ya ce da malami a garinsu, idan Shehu Ibrahim baya nan ne. Yawwa, kowa ya ce da malami a garinsu, to sanin Shehu baya nan ne. In yana nan, to an je Sidratul Muntaha. Kowane malami sai ya riƙe littafi, ya naɗe shimfiɗarsa. Wannan bawan Allah muke taruwa saboda abin da yawa musulunci, domin Shehu Ibrahim a zamaninsa har zuwa yau ba a samu wani malami wanda yawa musulunci aiki irinsa ba. Barhama Job, sakatarensa, ya gaya mana baka da baka, ya ce mun zagaya duniya, mun zagaya duniya da Maulana Shehu Ibrahim. Ba ma zuwa ƙasa mu ce mun je wajen gwamna, shugaban ƙasa muke zuwa wajensa. Shehu Ibrahim ce na zo kiran ka zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duk ƙasashen nan da ka sani, Pakistan, Malaysia, Indonesia, China, Faransa, in duk inda ka sani, Maulana Shehu Ibrahim ya je ya kira shugaban ƙasar zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wanda ba wani mai da'awar sunna wanda ya aikata irin wannan, irin yadda Maulana Shehu Ibrahim ya yi. Ba ma shugaban ƙasa ba, ko da ciyamomi na local government, ba mu ji wani ya zagaya irin wannan aikin ba. Da haka muke haɗuwa don taya murna da jin daɗin abin da ya sada mu a kansa. Yan uwa, duk abin da aka yi a jami'in Shehu Ibrahim ba a yi komai ba, ba abin da aka yi. Abin da ba ɗin ba shine ya fi yawa, domin shi Shehu Shehu kawai, yawwa, ba abin da za a ce Shehu, a ce Shehu ne, shi kenan an gama magana, domin duk abin da za ka faɗa yana gaba da wannan abin. Yawwa, mutumin da ya bada kulliyarsa a jami'in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mun sha gaya wa mutane, Shehu Ibrahim koyaushe ƙaunarsa da manzan Allah ita ce a gaba. To amma sai mutane suke ganin kamar wai Shehu wai ya bar ibadu ne, A'a, a fagen tsarin san Annabi ya fito yake bayani, amma a wajen babin ibada Shehu Ibrahim ba a baya yake, domin ya gaya wa jikansa Imamu Hassan, wanda sanda yake Jami'ar Azhar wata jarida ta hira da shi, ya ce shi ne limamin masallacinsa, idan ya rasu sai Idi Ali ne zai yi, idan ya rasu kuma Imam Hassan ne zai yi. Wani ɗan jarida ya ce, to yanzu wannan mutum ba don Allah ya yarda da shi ba, ai da kafin ya mutu ba sai Hassan ɗin ya fara mutuwa kafin ma shi ya mutu, amma shi ya rasu sannan sai Idi Ali ya rasu, sannan kuma Imam Hassan ɗin ya karɓa ɗin. Kuma da ya ce bayan sa kuma sai wanda Allah ya bawa. Yadda ya faɗa ɗin haka Allah ya masa. To wannan ya nuna cewa yardajje ne, zaɓaɓɓe ne a wajen Allah. To ko yaushe aikinsa na cewa, saboda haka sai Hassan, Imam Hassan ke cewa ba mu san shi ba mu gan shi ya yi sassauci a cikin abin da yake, abin da muke ga ƴan uwa, saboda akwai masu da'awar zantuka waɗanda ba irin da shehu ba. Ya ce ni ne Imam Hassan ne masa limanci a gadon da ya kwanta bai tashi ba. Abin da Shehu Ibrahim ya gaya mu, idan sallah ta zo in gaya masa a kunnensa, in ce sallah azhar za a yi, miƙa masa dutse ya taimama, ya shige limanci, Kabiru Fai ya ladanci. Haka muka rinka yi har Shehu Ibrahim ya rasu a wannan asibitin da ya rasu. Akwai lokacin da na same shi na miƙa masa magani zai sha, bai karɓa ba. Sai na duba na ga kuma ba rai ne ya halinsa, sai na koma gefe na zauna. Can bayan mun tana kaɗan sai kira ni, shi Hassan, kawo magani. Sai na ce to ai ne magana, sai na ɗauka bacci yake, ce a lazimi nake yi. Sai ce to shehu, ai na ji an ce idan mutum yana lazimi idan kalma ɗaya ko kalma biyu zai yi shi, a'a, ko kalma ɗaya kar a yi. Yace ai ga wani malami ya faɗa, ce ai ni ka san ba na riƙon rusa sai azima. Duk inda Allah ya ce ai rangwame kuma ai tsanani, to ni tsananin zan ɗauka. Shi sa ya ce qawwaniyal mannana fil asfari fa lastu mutaji ila al, ni ko tafiya da Allah ya ce in ana azumi a sha, ni ba na sha, azumin nake. Idan na je aikin haji, idan an ce ai ta'jili, ni ta'hiri nake yi. Duk abin da ake na rangwame. To kai almajirin Shehu Ibrahim ka ce ba ruwanka da sallah, Shehu Ibrahim namu ko Ibrahim na Zaria? Anya kuwa wannan Ibrahim, Shehu Ibrahim ke tsara kai almajirin sa, shi Shehu Ibrahim ya ce baya riƙon rusa sai azima. Kowane abu da ka sani Shehu Ibrahim wanda yake mafi nauyin, mafi wahala, shi Shehu Ibrahim ke ɗauka. Saboda haka in ka tabbata almajirin Shehu Ibrahim, ka bi hanyar da Shehu Ibrahim ya yi. Sallim tasallam. Assalamu alaikum.